A duniyarmu kashi na 36. Ƙarisawa ta yi lokacin da take ƙoƙarin aiki, tana buɗe wardrobe ɗin tana neman wasu kaya, daidai lokacin da Nasir ya shigo kenan, waya na manne a kunnensa. Da alama waya yake har yanzu. A duniyarmu kenan kashi na 36, wadda a littafi da ya gabata, wato kashi na 35, mun kwana daidai nan ne inda ya kafe ta da idanu yana mai ci gaba da amsa waya, yayin da Salma baki ɗaya ta tsargu da kallon da yake mata, musamman ma da ta tuno da kayan jikinta a jike suke kuma ya bi jikinta. Ta saci kallonsa lokacin da ta ga ya juya tamkar zai fice daga ɗakin. Da sauri ta zari wata doguwar riga. Ta juya da sauri za ta shige bathroom, ta ji Nasir ya riko ta. Tak ta tsaya, ta kasa ci gaba da tafiyar da take. To alhamdulillah, ga mu cikin kashi na 36 wadda ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Mazauni ya musu a bakin gadon yana ci gaba da amsa wayarsa, wadda ko ba a ce mata ba da abokan aikinsa yake musu bayani. Ita dai zamanta akan cinyarsa hakan ne ya ƙara mata mugun jin nauyi da kunyarsa, yayin da shi ko a jikin shi, wai wannan baya jin kunya na ne? Ta yi magana a zuciyarta har ya ida waya, ya yi wasu danne-danne a cikin waya. Salma bata san ya gama ba, tsabagen yadda ta kasa cikin jikinta ne. Gabaki ɗaya hankalinta baya wajen, kamar daga sama ta ji muryarsa tamkar mai mata raɗa a kunnenta yake faɗi, "Haba sarauniya ta, uwa ta fan amin, me ya faru ne kika jika jikinki haka? Baki tsoron murya kama ki ne?" Murya can ƙasa ta ce, "Wanke ba bathroom fa na yi." Inda ta yi magana cike da ladabi ne wadda ko ido ta kasa ɗagowa bare ta dube shi. Yatsunta yake murzawa a hankali, kana ya ce, "Na ga kin sha aiki kuma ke kaɗai, ai da kin jira ni na zo mun yi tare." Sai da ta dube shi kana ta girgiza kai, "Haba soja, babu wani aiki mai yawa ba kuma ban gaji ba." Ya ƙara matso da fuskan shi dab da nata, cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Are you sure?" Gyaɗa masa kai ta yi haɗi da ɗago kanta. Murmushi ya cike da farin ciki kana ya ce, "To Allah ya miki albarka." Fuskar ta na gaban rigarsa lokacin da ta ga an rubuta kalmar Roy, ta amsa da "Amin Roy." Kallonta yadda ga baki ɗaya ta samo kalmar nata kafin ya ce, "What did you say?" Salma ta dube shi haɗi da zaro idanu, domin ita kan san ba wai ta faɗi kalmar a fili ba ne, ashe ta fito, hasali ma a zuciyarta ta faɗi haka. Girgiza kai kawai ta shiga yi kana ta ce, "Ni fa ban ce komai ba soja." Murmushi Nasir ya ganin inda ta dubirbirce baki ɗaya ya ce, "Relax Rena, Rena, Rena. Na ji abin da kika ce ai, ba ko ba Roy kika ce ba." Murmushi ta yi kana ta ce, "A gaban rigan ka fa na ga an rubuta, kin san me kalmar take nufi, kalmar Roy? A gaban rigar ka ne na ga an rubuta. To kin san me kalmar take nufi?" Ta girgiza masa kai alamun a'a. Nasir ya jinjina kai ya ce, "To kin san me kalmar Raina take nufi?" Ɗan kallonsa ta yi kafin ta ce, "Kai ai ka ce za ka faɗa mini wani lokacin." Jinjina mata kai ya kana ya ce, "To shikenan, an yi haka. A yaren Spanish ne yana nufin sarauniya, sannan kalmar Roy kuma opposite ɗinta ne. Kin ga na baki satan amsa." Wato dai yana nufin king kenan. Ƙwarai kuwa. Dariya yayi kana ya ce, "Gashi kuwa kin faɗa. Kar fa ki damu, kin faɗi abin a daidai. Na san ki ni ɗin basarake ne a birnin zuciyarki." Hannunta ta sa ta rufe fuskanta tana mai murmushi, "Oya, tashi ki canza wannan jikakkun kayan, kar mura ta kama ki." Ya faɗi haka yana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riganta. Zaro ido ta yi haɗi da riƙe hannunsa kana ta ce, "Zan iya, zan iya soja. Amma fa taimakon ki zan yi." Ya faɗi haka yana duban ta, idanunsa na ƙoƙarin narkar da ita. Bai jira cewar ta ba ya jawo ta jikinsa ya fara ci gaba da zuge zai ɗin. Kuka ta soma masa tsakaninta da Allah tare da faɗin za ta iya. Ƙuru ya mata da idanu yana kallon kukanta don da gaske take abinta. Lokaci guda ya sake mata rigar ya fara ririta ta tare da faɗin, "Shikenan, na daina." Hannu ta sa ta goge hawayenta. Nasir kuwa sai kallonta yake da mamakin arhar hawayenta, kana ya ce, "Sai ki shiru ai, ba zan sake ki ba. Haka za ki cire." Bata tanka masa ba, ƙoƙarin miƙewa daga cinyarsa nasa take, ya riƙo ta kana ya ce, "Ina kuma za ki je?" Kai tsaye ta bashi amsa da cewa, "Toilet." Nasir ya haɗa gidan sama da ta ƙasa ya ce, "Ai kuma baki isa ba. Ki ƙi yarda in canza miki sannan ki ce za ki gudu toilet ki canza, wallahi sai dai idan zan bi na miki wanka a can." Zaro ido ta yi baki ɗaya ta ce, "Tab, wanka fa kace soja, sai ka ce wata yar bebi." Ya yi murmushi kana ya ce, "To ai ke ɗin baby ce, ko momi bata faɗa miki ke baby na bane?" In ƙasa ta yi da idanunta kana ta riko.
Tana riƙe da hannun rigarta. Nasir ko daɗa gyara zamansa ya kana ya soma magana. "Sarauniyata, kin san me aure yake nufi ko? Kin kuma san matsayin miji da darajar shi a wajen matarsa, kuma kin san yadda haƙƙin miji yake akan matarsa, ke ma kuma kina da haƙƙi akan miji. So idan abubuwan da zan ƙara yi miki akan waɗanda na yi miki, dole za ki yi haƙuri, dole akwai ƙari akan waɗanda na shirya miki, to wanda na miki yanzu ƙalilan ne. Saboda haka ki canza kayan nan ki same ni a falo, za mu ƙarisa maganar mu." Bata ba shi amsa ba sai jinjina masa kai da ta har lokacin idon ta na ƙasa. Tana jin lokacin da ya miƙe tsaye haɗi da manna mata kiss a kumatu kafin ya nufi falo, sai da ya fice kafin ta sauke nan nauya kuma ajiyar zuciya. Baki ɗaya a zaune suke a falo suna kallon fim ɗin Avengers Infinity. Idan ka ɗauki Jamila da ke kwance a ɗaki, duk inda aka yi ta fito ta ki fitowa. Duk yadda ta kai da ƙoƙarinta wajen yakice tunanin nan a ranta ta gagara. Tana kwance ta ji tari ya taso mata, da sauri ta miƙe ta ban ɗaki tana tarin kuwa. Abin da ya mugun ɗaga mata hankali shine wannan ƙarnin jinin kamar har da guda-guda yake fitowa a cikin tarinta a daidai lokacin da ta sulale a ƙasa tana ƙunshe kukan da ya kubuce mata. Sharifa ce ta zo daidai lokacin da za ta wuce ta tana amsa wayar likita Dr. Sirat. Tun da ta shigo ɗakin take jin sautin kuka na tashi a hankali. A hankali ta miƙe inda ta isa jikin ɗakin ɗin don tabbatarwa. Shiru tai tana tabbatarwa kunnuwanta abin da take sauraro tabbas kuka ne. Ta tuno da Jamila ce kaɗai a ɗaki. Gyaran murya ta kan ta ƙwanƙwasa ƙofar banɗaki a hankali tana mai faɗin, "Jamila, are you alright? Ki buɗe ƙofar nan." Saurin miƙewa ta yi haɗi da goge hawayenta, ta gyara fuskanta, ta kuskure bakinta, ta ɗaure fuskanta da kyau, ta koma very neat. Kana ta ɗauki tawul ta goge fuskanta. Sharifa ta cire rai kan ba za a buɗe ba, sai kuma ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar bayin ɗin. Kallo Sharifa ta bita da shi inda ta ga baki ɗaya ta kasance she is not normal. Kakalo murmushi Sharifa ta yi ta sakar mata, kana ta ce, "All is well." Murmushi Jamilan ta yi mata ita ma ta sakar mata, kana ta jinjina kai tare da kau da kai ba tare da ta yarda sun haɗa idanu da Sharifa ba. Kallo kawai Sharifa take bin Jamila da shi har lokacin da ta isa saman sofa ta zauna. Lokaci guda ta Sharifa ta ƙarisa gare ta haɗi da zama a gefen Jamila. "Ina Falak?" Jamila ta tambaya ba tare da ta dubi Sharifa ba. "Tana wajen mami, ta goya ta ma bacci ta yi." "To me yasa kike zaune a ɗaki ke kaɗai? Duk muna nan a falo." Yana da kyau ba a halin yanzu ki fahimta mun zama ɗaya. Mun ga jarabawa iri-iri, kala-kala a rayuwarmu kuma a cikin duniyarmu, amma hakan ba yana nufin ba za mu ci gaba da rayuwa ba ne. Haƙuri da karɓan ƙaddararmu a duk yadda ta zo mana shine ribar rayuwarmu na duniyarmu. Kar fa mu mance mu fa musulmai ne, haka zalika fushi ga hukuncin Ubangijinmu kin sanya abin yake. Da Allah ki haƙuri ki rage shiga damuwa irin haka, dan ke a matsayinki na babba idan kina haka to ya kike tunani su Ilham za su kasance? Ko da a ce ba ta ganin ki, na tabbata tana jin abin a zuciyarta. Please ki haƙuri mu amshi ƙaddaran mu a yadda ya zo mana. Zuwa wannan lokaci hawaye ya soma zarya a fuskar Jamila. Kallon Sharifa ta yi kana ta ce, "Sharifa, gwara damuwar kowa akan nawa, gwara tashin hankalin kowa akan nawa." Sharifa bata bari ta ci gaba da magana ba, ta katse ta da faɗin, "Don't talk to me like that, Jamila. Ni da ke makamancin kaddara iri guda ne ya same mu." Jamila da ke faman murmushin yaƙe wadda ya fi murmushin takaici bata bari Sharifa ta yi da magana ba ta ce, "Ba haka bane Sharifa. Bana fata iftila'in da ya afka mini a duniyar mu ya ƙara afkawa akan wata 'yar uwa musulma. Sharifa, ban kasance hakan ɗin ba, sam kunci ya dame ni, kuma ba kunci rasa Fawaz ba ne, a'a ba shi ba ne, ba shi ne abin da ya addabe ni ba. Kunci da damuwa ta daban ne, ba na komai ba ne face na ba da kaina da na yi wa mutumin banza da ya zame min jigo na shiga kuncin rayuwa a duniyar mu. Ya yi ma rayuwa ta illa da dama, ya yi wa ‘yan uwana illa. Sharifa, da a ce na san Alhaji Kabir shine sanadiyar ƙonewar gidan gonan Daɗi, da ba zan taɓa kasancewa da shi ba. Da a ce na san shine silar komai, da ban aminta da shi ba. Amma na tabbata babu yadda zan yi, na riga na saba haka, na saba wa huɗubar iyayena da suke gaya mini ya mace tana da matuƙar daraja da kima wadda Allah ya mata na matsayinta na ɗiya mace. Na yi watsi da wannan mutunci da kima da darajar da Allah ya bani. Sharifa, duk ba wannan ba, ban ma san makomar rayuwata ba a halin da nake ciki. Na tabbata duk abubuwan da suka same ni za su kasance ishara ga masu kwaɗayi irin nawa. Ba na fata ɗiyata ta taso ta tarar da mummunan labari na.
Kuka ne ya hana ta ci gaba da maganan da take. Sharifa da take faman kallonta da hawaye ta rungumo ta, murya na rawa take faɗin, "Ki daina faɗin haka Jamila, dukanmu ‘yan adam ne kuma masu aikata kuskure, babu wanda baya kuskure a duniyar mu. Wannan halitta ta ɗan adam to dole sai ta yi kuskure, halitta ce kuma ta ɗan adam, babu wanda ya cika 100% ɗan adam. Sannan mahalicinmu mai yawan gafara da jin ƙai ne. Tun daga wannan lokacin da kika fahimci laifinki kika yi kyakkyawan tuba, to Allah zai yafe miki. Falak ba za ta girma ta tarar da wani mummunan labari a gare ki ba, ba za ta ji wani abu ba face alkhairi daga mahaifiyarta insha Allah, saboda Allah da zuciya yake aiki kuma ya ga tubanki tuntuni. Jamila, ki daina sa damuwa a zuciyarki domin damuwa tana haifar wa mutum mugun ciwo. Ki tashi mu je falo, su mami suna jiran mu a falo, kada su ji shirun yayi yawa. Afan ya so mana fiza da dai sauransu. Na raba har da naki, yana da daɗi sosai. Ki taso mu je kafin ya cinye, don na san Haisam da son cin daɗi da kwaɗayi." Ta ƙare shi tana miƙewa tsaye haɗi da jawo hannun Jamila. Murmushi kawai Jamila ta yi kafin ta shiga bin Sharifa tamkar raƙumi da akala. Ta tuno da lokacin zamansu na baya wadda babu komai a ciki sai hantara da kyara da ke tsakaninsu. Allah sarki, duniya kenan, aka ce makaranta mai ba da lecture iri-iri daban-daban, haka zalika mai nitsa tantiri, mai kuma wargaza nitsatse ya dawo wargajejje. Allah Ubangiji ka samu dace, amin summa amin. Wannan takaitacce kenan. A gefen Nasir da Salma kuwa, bayan gama shirinta a zaune ta hango sa bayan ta yi da shiryawa a doguwar rigar bacci mai laushin gaske haɗi da rufe hijabi a kai. Bata manta da huɗubar momi ko guda ba domin sai da ta yi wanka kafin ta shirya. Ledodi ne a gabansa wadda tana tsammani daga cikin abubuwan da suka yi sayayya ne. Ga irin gyaɗan kwalban nan a gefensa yana ci, idonsa na kallon talabijin, yana kallon labarai a tashan TVC. Sai da ta sauƙi ajiyar zuciya haɗi da sai ta kanta kafin ta nufe shi. Tunda ta shigo falon wani ni'imantacce kuma da daɗan ƙamshi ke bugun hancinsa. A hankali juyo yana duban ta inda take tako tamkar mai tsoron kada ta silale a ƙasan tayis ɗin. Nasir ya fara sakin murmushi, komai nata yana burge shi. Gefe guda kuwa tana isa gefensa ta yi ƙoƙarin zama da sallama a bakinta. Bai bari ta zauna ba ya tarbe ta da faɗin, "Ƙariso nan ki zauna," yana nuna mata gefensa yana bubbugawa. A ɗarare ta zauna a wurin ɗin tana wasa da yatsun hannunta. Shi ko gogon kallonta yake ta yi tamkar menene. "Turaren ki ya min daɗi sarauniya." Kai a ƙasa ta bashi amsa da faɗin, "Momi ce ta bani." Ta baki ko kuma ta bamu? Ko har yanzu ba mu zamo abu ɗaya ba ne kam? Ya ƙarishe yana jawo matsawa kusa da ita. Murmushi ta ɗanyi kana ta ce, "To shikenan, ta bamu. Yauwa, yanzu kika gyara zancen ki." Murmushi ta yi kana ta ce, "Amma dai ai turaren mata maza ba su sakawa ko?" Ta faɗi haka tana maƙale murmushinta. Shi ma murmushi ya yi mai sauti ya ce, "Waye ya ce haka? Waye faɗa miki maza ba su sa turaren mata kuma mata ba su sa na maza? To ke ko ba su sawa ma ne zan sa, saboda ni ɗin na mata ne." Saurin ɗagowa ta yi ta dube shi cikin wani yanayi ta ce, "Kai ɗin na mata kuma?" Ya ɗan yi dariya kana ya ce, "I mean, ni ɗin naki ne, ke ma mace ce ko ke ba mace ba ce?" Murmushi ta yi cike da jin kunya kan ta ci gaba da wasa da yatsunta. "Sarauniya, in ce ni aka yi wannan gayun, to menene yasa aka rufe min gayun da hijabi? Ba zan gani ba ai, balle kuma na yaba na biya. Ni fa ba gayo ne ba, soja, kayan bacci na saka." Nasir ya mata ƙuru da ido, sihirtaccen ƙamshin nan na bugun shi. Sihirtaccen murmushi ta sakar kamar yadda shi ma ya sake ya ce, "A wajena koma menene Queen ta saka to na gayu ne. Zo na cire miki hijabin nan." Ya ƙare shi yana cire mata hijabin ba tare da ya jira cewar ta ba. Ledodin gabansa ya soma jawowa ya iso da su inda take, haɗi da cewa, "Je kicin ki ɗauko mana plate da kofuna." A hankali ta amsa haɗi da jinjina kai kan ta miƙe ta nufi kicin. Drawer ta buɗe inda ta tarar da komai a jere a ma'ajiyarsa. Ta sake buɗe wani drawer wadda yake ƙasa, ta ga tire a jere. Ɗaukowa ta yi da murmushi tana mamakin inda Nasir yake tsara abubuwansa, sai ka ce mace, komai nasa cip cip cip, gwanin ban sha'awa. Sai da ta ɗaure kayan amfanin ɗin kafin ta zo falo. Kallo yake ta binta da shi ta ƙariso falo. Kana ya ƙara godiya ga Allah da baiwar da ya masa na mallaka masa mata kamar Salma a matsayin matarsa. Umartar ta yayi da ta zuba musu gasassun kaji ne wadda tana tunanin tsayuwarsu a Haisam ne ya saya da kuma fresh milk.
Duk nokewar da take na ƙin cin abinci, sai da Nasir ya tursasa mata ta ci, sai da ta sha madara. Bayan sun gama ne sun ci, Salma ta tattara ta gyara waje, sauran ta kai su fridge. Bayan dawowanta ta zauna ne Nasir ya juyo gare ta baki ɗaya kafin ya juyo sosai ya fuskance ta. Zaman cin abinci ya fuskance ta sosai, kana ya gyaran murya ya soma magana. "Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya ajiye mu a ƙarƙashin inuwa guda, inuwar kuwa wato aure, sunnar Muhammadin Rasulullah. Duk wani abin da zan faɗa miki na san kin sani, to sai dai haƙƙina ne nake son ƙara tunatar da ke, haƙƙina ne kuma in tuntuɓe ki akan haka." Ya ɗan ja fasali kana ya ci gaba da faɗi, "Salma, abu na ƙarshe dai, mu ba yara ba ne, kin san abubuwa, haka zalika abubuwa da dama sun faru, ko kuma in ce suna kan faruwa. To amma dai a halin yanzu alhamdulillah, Allah Ubangiji cikin ikonsa da buwayarsa yana kan warware mana komai daki-daki. Dole mu gode masa mu kuma ƙara godiya a gare shi." Fasali ya ƙara ja kan ya ci gaba da magana, wadda daga bisani ya mata 'yan tambayoyi game da ilimin fikihu kafin ya ɗan yi mata nasiha da dukansu biyu game da zaman da za su yi a ƙarƙashin inuwar aure, domin shi zama na aure zama ne na zo mu zauna kuma zo mu saba. Jikin Salma ya yi sanyi sosai jin nasihan da Nasir ke mata, inda yake kawo mata hadisai da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Bata taɓa tsammani 'yan gayo irinsa suna karatun addini ba. Allah sarki, ashe ba haka bane, ba daga nan take ba. Duk inda ka ga ɗan adam to kar ka gan shi ka rena shi. Allah shine masanin mafi kusanci da bawansa. Nasir ko ganin ta yi la'asar ne yasa ya jawo ta cikin jikinsa yana lallashin ta haɗi da yi mata kalaman soyayyan da suka ƙara ƙawata mata zuciya da kuma ƙara girman sarautarsa a zuciyarta. Ta ƙara lamo a jikinsa tamkar menene. Ya so mu aika mata da saƙonni masu wuyan fasaltuwa. A wannan dare dai waɗannan ma'aurata guda biyu sun sha soyayya, sun more wa darensu. Dare ne wanda zai iya dawwama a zukatansu, dare ne da ba zai gushe musu ba, dare ne da ba za su manta da ambatansa ba, domin dare ne da za su iya kiransa da daren alkhairi a cikin zukatansu, a duniyarsu. A can ƙarshe ya zauna yana duban kyakkyawan fuskarta inda take ta sharan baccin azaba. Tausayinta da soyayyarta ne ke ƙara ruruwa da azalzalarsa. A hankali ya ƙariso ya zagaye fuskanta da ɗan yatsansa manuniya. Shagwaba da kukan da ta yi masa ne a daren zai ya ƙara tuno da shi, wadda ya haifar masa da bai haifar masa da komai ba sai tsantsar soyayya da ƙaunarta. A hankali ya furta, "I love you, my Rena, Rena. I love you with all my heart." Shiru ya ɗanyi kana yana ci gaba da dubanta da murmushi kafin ya furta, "Thank you, thank you for being mine." Lokaci guda ya manna mata light kiss a saman leɓɓanta. Duk wannan bidiri Salma tana jin shi, sai dai kunya ne ba zai bar ta ta buɗe ido ba. Soyayyarsa ne ke ƙara ratsa duk wata mahudar gashin da ke jikinta. Tana jin lokacin da ya miƙe je gefe ya ɗauki takarda da biro ya yi rubutu ya ajiye a gefe kaɗan ya fice daga ɗakin. Yana fita ta buɗe ido, ta yunkura ta ɗauki takardan ta warware. Murmushi ta yi ganin abin da ya rubuta a takardan: "Good morning, my beautiful wife. Stay in bed, sweetheart. I will cook breakfast." Murmushi ta ƙara yi kan ta miƙe da ƙyar inda ta nufi bathroom. Wanka ta yi ta shirya, dan tun jiya tana zai Nasir ne ya mata wanka. Sabon kunyarsa ne ya ƙara lulluɓe ta. Komai ya hana ta yi, shi yake ta tarairayar ta tamkar wata ƙwai a hannun yaro. Shiryawa ta yi tsab cikin riga da siket ɗinta, ɗinkin atamfa wanda ya amshe ta sosai, ya fito mata da kyan jikinta. Kallon kanta ta yi a dressing mirror inda ta ƙara kallon kanta, wani kyau da ta ƙara sai dai masha Allah. A hankali ta tako tamkar mai tausayin ƙasa, ta hango shi a jikin dining table, waya na manne a kunnensa, sai faman jera kofuna yake har da wani ɗora ɗaya a kan ɗaya da kuma ɗora kayan aiki a saman kayansa. Sai ka ce wani mai girki da gaske, abin sai da ya bata dariya. Nasir ya ci gaba da amsa wayarsa, da alama da Momi yake waya. Murmushi ya ɗan yi haɗi da shafo kansa lokacin da Momi take tambayarsa Salma ya ce, "Tana bacci Momi, bata ji daɗi ba ne." Daga ɗaya ɓangare murmushi Momi ta yi lokacin da muryar ta na nan take jin wani yanayi. A yanayin da Momi ta ji muryar ɗan nan nata, ta gane da yau ango yake sak, saboda tsabagen nishaɗi da ta ji muryar shi a ciki. Cike da jin daɗi Momi ta ce, "To Allah ya bata lafiya ya albarkace ku da zuri'a ɗaya ba." Nasir ya ƙara murmushi haɗi da amsawa da "Amin Momi, a gaishe da Sulbuna da Anti Saudat, sai mun yi magana."
Salma kuwa tamkar ƙasa ya tsage ta shige ciki don kunyan da take zai. Shikenan, soja ya gama tona mata asiri. Ƙoƙarin juyawa take da niyyar komawa ɗaki. Nasir tuni ya ƙyallara ido ya ganta, sai dai ya fara jiyo ƙamshinta ne. Jin ya ambato sunanta ne yasa ta tsaya cak ba tare da ta sake motsi ba. Ƙarisowa ya inda take, kwantar da kanta ya yi saman wuyarsa. Yana shakar ƙamshinta sosai, kana ya ce, "Sarauniyata, da guduwa zaki?" Salma murmushi take ba tare da ta iya amsawa ba. Juyawa kawai yayi da ita suka fuskanci juna, sai dai bata ɗago fuskanta ba, yana kife a ƙasa. "Love, ko darajar kallo ba zan samu ba balle gaisuwa?" Ya faɗi haka yana kamo hannunta. Nan ɗin ma murmushi ta yi kafin ta soma ƙoƙarin durƙusawa ta gaida shi. Saurin ɗago ta ya haɗe da maƙale ta cikin jikinsa ya ce, "Na yafe tsugunnon nan, gaisuwar ma alhamdulillah. Yaya jikin naki?" Ya tambaye ta haɗi da ƙoƙarin ɗago fuskanta. Hannu ta sa da sauri ta rufe fuskanta haɗi da dariya, kana ya ce, "Ba za ki buɗe fuskan naki ba sai na ku." Saurin toshe bakinsa ta yi da hannunta, kana ta ce, "Na buɗe wallahi, ni dai ba za a kuma ba." Sosai Nasir yake dariya kan ya ce, "Matsoraciya, oya mu je ki ci abinci." Bai jira cewar ta bai saɓe ta, bai dire ta ko ina ba sai dining area. Soyayya suke nuna wa junansu. Kowa na yi wa ɗan uwansa bayanin yadda girkin yayi, sai ka ce girkin mace da gaske. Ya iya girki ba laifi soja, amma dai kai dama kai kake muku girki a filin dagan ku ko? Ta yi magana haɗe da dariya. Takaitaccen dariya Nasir ya kana ya ɗan gimtsa dariyar sai ce, "Ni fa bana son sojan nan. A gida a kira ne da soja, a gun aiki ko ina a kiran da soja, ke ma mata ta ki kira ne da soja. Gaskiya ki sauya min suna." Dariya ta ɗanyi kana ta ce, "Shikenan, wanne kake so? Wadda kika zaɓa mini." Ya faɗi haka cike da shagwaɓa wadda sai da ya baiwa Salma dariya. Shiru ta yi tamkar mai nazari, kana can ta ce, "To shikenan, a cikin uku da zan faɗa ka zaɓa, my Salnas, my king or my Roy." Ta faɗi haka haɗi da rufe idanunta da hannunta. Murmushi a hankali ya matso da fuskan shi kusa da nata da murmushi kan ya janye hannunta daga fuskarta. Kurama kyakkyawan fuskanta idanu ya kafin ya ce, "Duk sunayen nan uku da kika ambata babu wadda bai min daɗi ba. In fact, sun min daɗi fiye da tunanin mai sauraro. Ina son ki sarauniya ta so sosai." Murmushi ta sakar masa kafin ta ce, "I love you, my Roy." "I love you too." Kallonta Nasir ya cike da mamakin inda yanzu take iya furta masa kalmomin soyayya gwanin daɗi. Soyayya suke nuna wa junansu a wajen breakfast ɗin kafin daga bisani wayar Nasir ta soma ruri. Lambar Fawaz ɗinsa da ya gani ne ya sa ƙirjinsa ya wani mugun bugawa, domin kuwa yana tunanin matsala ce, yana tunanin ko an samu labarin an gano inna ce. Yana ɗaga waya ji muryar Fawaz. Cikin tsananin damuwa da tashin hankali ya miƙe da sauri yana satar kallon Salma kafin ya shige ɗaki. Wanda Salma kuma hankalinta na kan kallo na tashan National Geography na dabbobi. Ɗaki Nasir ya shiga yana ci gaba da amsa kira, banda bugu babu abin da kirjinsa yake masa. Kasa furta komai Fawaz ɗin yayi, sai dai kawai wani yanayi da yake ji, inda ya ƙarisa wurin drawer ya zaɓo jallabiya ruwan madara ya zura kan ya nufi falo inda Salma take. Haka kurum yanayinsa da ta gani ne ya sa gabanta mugun faɗuwa. Ƙoƙarin saita kansa ya haɗe da riƙo hannun Salma suka zauna akan kujera. Lokaci guda kuwa ya fara mata nasiha game da rayuwar duniya da kuma tawakkali akan duk wani hukunci da mahalicci ya kaddara zai samu bawa. Sai da ya mata nasiha sosai na kwantar da hankali, kana ya ci gaba da faɗin, "Salma, ina so ki nutsu ki bani hankalinki, kana kuma ki min alƙawarin ba za ki tada hankalinki ba." A hankali ta jinjina masa kai ta ce, "Insha Allahu soja, ba zan ɗaga hankali ba." Ya jinjina kai Nasir ya ce, "Jamila ce take asibiti, ba ta da lafiya, tana asibitin koyarwa tun daren jiya suke. To sai dai ba su samu daman sanar da mu abin da ke ciki ba gudun kada hankalinmu ya tashi, amma dai da sauƙi, dan yanzu Fawaz ne yake sanar da ni suna can asibiti." Duk da juriya irin nata, ganin bata yi kuka ba abin ya gagara. Duk inda take jin wani yanayi, duk yanda mai jinya yake a halin yanzu, tsoro yake bata, musamman ma da ta tuno da lokacin da ta rasa mahaifiyarta a asibiti. A hankali ta soma jinjina kai ba tare da ta ɗago idanunta ba ta fara faɗin, "Soja, please mu je asibitin na ganta, ka kai ni na ga addana don Allah." Ta ƙare shi magana cikin tsananin rawar murya. Rungumo ta Nasir ya jikinsa yana lallashin ta ce, "Zan kai ki Salma, amma sai kin kwantar da hankalinki. Idan kika je wajenta, da sharaɗin ba za ki ɗaga mata hankali ba, kin san masu ciwo irin nata ba a son su da matsala."
Kallon shi ta yi kafin ta dube shi da kyau, cikin kunci ta ce, "Soja, wani irin ciwo ne ke damun addana?" Sai da ya ɗan yi jin kafin ya shafi goshinsa haɗi da ɗago kansa ya dube ta ya ce, "Tana cikin wani irin yanayi ne, tana fama da matsala mai girma." Girgiza kai ta dube shi ta ce, "Ban gane ba, hasali ma ni ban fahimce ka ba, me kake nufi?" Nasir ya ƙara riƙo ta, tausayinsa na ratsa masa zuciya, kana ya ce, "Ciwon zuciya ne ke damun addanki." Wani irin girgiza Salma ta yi haɗi da fashewa da kuka tare da faɗin, "Haba Adda Jamila, kai, ba dai Adda Jamila ta ba, ina ga baka ji da kyau ba ne abin da aka faɗa maka, ba ita bace." Baki ɗaya ta fita a control sosai. Nasir ya jawo ta ya rungume ta yana kwantar mata da hankali haɗi da lallashi da nuna mata illar ta da hankali ga lafiyar ‘yar uwarta, sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa kafin ya shirya ta siya asibiti. Wannan kenan. Suna isa asibiti suka tarar da su Momi suna can, yayin da Momi da Anti Saudat da Mami da kuma an sauransu duk suna nan. Lubuna ce kaɗai ta tafi exam. Da sauri Momi ta ƙarisa ta riƙo Salma, wacce tunda ta hango su kuka take. Kai tsaye Amenity ward suka nufa baki ɗaya. Sista Nafisa sai ta hango su, ita ɗin ma tana tare tana rungume da Falak wadda take ta hannunta take kuka. Da sauri ta ƙarisa directing, ta yi directing ɗin su Salma ɗakin da Jamila take. Fawaz yana gefe, lokacin da ya hango su ya fice daga ward ɗin da sauri, idonsa shar-shar da hawaye. Anti Saudat ta bi ɗanta da kallo cike da tausayinsa, lokacin da ita ma hawaye ya cika idanunta, zuciyarta na neman karyewa. A ɗaya ɓangare na labarin namu, Ilham suka hango a zaune gefen Jamila, hannunta na riƙe da nata. Na'urar numfashi ne ke taimakawa Jamila a hancinta, idanunta na limshe alamar bata san ma wadda ke kanta ba. Sharifa da Mami da Afan suna nan a rakuɓe a gefe guda gwanin tausayi, yayin da hankalinsu ya tashi, musamman Sharifa wacce aka sha hira da Jamila daren jiya lafiya lau take. Ikon Allah kenan, a ƙanƙanin lokaci sai ya mai da kai ba komai ba. Amma har kullum ɗan adam baya hankalta da lamari na buwayar Ubangiji. Ƙarisawa Salma ta yi jikin gadon da addar nata ke kwance, ta kamo hannun Jamila haɗi da na Ilham. Ilham na jin hannun mutum jikinta ta gane cewar Salma ce ‘yar uwarsu ta ƙariso. Murya na rawa ta fara faɗin, "Adda Salma, dan Allah ki ce min Adda Jamila za ta tashi. Ki ce min ba za ta tafi ta bar mu kamar yadda Baffa da Inno suka tafi suka bar mu ba." Salma da ke ƙoƙarin riƙe kukanta bata ma sanya za ta yi ba, ta kwantar wa ‘yar uwarta hankali. Dole za ta yi ƙoƙarin sai ta kanta, dole ta kwantar mata hankali. Ta rungumo Ilham, muryar ta na rawa ta fara faɗin, "Adda za ta tashi, ki kwantar da hankalinki Ilham, Adda Jamila za ta samu lafiya, mu ci gaba da mata addu'a, za ta warke da yardan Allah." Ta ƙarishe cikin tsananin rawar murya haɗi da limshe idanu wadda tuni hawaye sun gangaro kumatunta. Baki ɗaya mutanen da ke ɗakin tausayinsu ne ya ƙara kama su haɗi da tsoron duniya da ya cika zukatansu. Mami hawaye ne ke zuba, da sauri ta fice daga ɗakin saboda jin kuka na son zuwa mata. Ba kowa ne ya faɗo mata a zuciyarta ba face Azima, wadda ba su san halin da take ciki ba yanzu, ko tana mace ko tana raye. Take ta fice. Alhaji Ali Safwan da wasu likitoci guda biyu suka shigo domin duba lafiyarta, wadda suka gama tattaunawa likitocin suka buƙaci a basu waje don duba mara lafiya. Salma da Ilham tare suka fice rungume da juna. Afan da Nasir ma tare suka fice ba tare da sun samu zarafin magana ba. Sharifa ce take ta faman kwantar musu da hankali, yayin da Mami ke tare da Momi, ita ma take faman bata baki. Anti Saudat ko tana bayan ward ɗin tare da Fawaz, inda take bashi baki shi ma. Baki ɗaya kuka suke, a rasa mai lallashin wani. Bai san lokacin da ya zube jikin mahaifiyar nashi ba yana kuka. "Mommy, I love her. I still do love her, do love her. Mommy, dan Allah ki ce min za ta tashi." Kasa ci gaba da maganar sa yayi saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. Anti Saudat ta rungume ɗanta tana shafa sumar kansa haɗi da faɗin, "Fawaz, dan Allah ka bar kuka, sai ka ce wata mace. Jamila tana da rai fa, bata mutu ba. Addu'a ya kamata ka ci gaba da yi mata." Bai iya bata amsa ba sai jinjina kai da yake tamkar ƙaramin yaro. Su Sadiya da su Zainab, ƙawayen Nafisa da suke nan a wurin, sun tausaya wa Nafisa wadda ya cika musu zukata. Dama lokacin da aka zo suke cewa, "To Nafisa sarkin tausayi." Tana rungume da Falak, sun tausaya mata baki ɗaya, sai faman bata baki suke saboda ƙawarta Jamila da ke kwance. Sun tabbatar mata za ta samu lafiya da izinin Allah. Tabbas ba da daidaiton shekaru ake ƙawance ba, idan dai hankali da tunani ya zo daidai.
To abin da ya kamata a yi abota da shi kenan, ba wai shekaru ba. Duk kuwa da je Jamila ta girmi Nafisa, dan Nafisa sai dai ta yi daidai da ƙanwarta Salma, dan ɗaliba ce a kwalejin ɗalibai da take cikin asibitin na horar da malaman jinya, wadda ya zo daidai da duka-duka inda zan dakata cikin labarin a duniyar mu kenan. Mu je zuwa kashi na gaba, tare suke.